Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan kusan shine karo na farko da na iya fitowa na yi muting na sa hoton wani
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين الدار العظيم. A taƙaice wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko kuwa za ku ga na kasa yadda zan kashe muryar saboda ban iya ba.
Wannan wani ɗan takaitaccen jawabi ne dangane Wani bidiyo nawa da na ga yanzu yana yawo
To amma ya kamata magana a kansa. Na gama kuma zan yi wani daban sai mutane su ji.
aka yi shi a DSS office. To na farko dai a abin da nake so in ce, na ga mutane suna ta kira, wasu suna cewa kamar suna ta text cewa ina gida ne ko kuma bana gida, ina hannun DSS.
Shi wannan bawa Allah, Akarami, ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Kun sani addinin musulunci bai halatta cin mutunci ba.
To bana hannun DSS, ina gida. Abin da ya faru a taƙaice nake so zan yi bayani.
Addinin musulunci bai halatta zage-zage ba.
Wanda mutane nake so su kwantar da hankali.
Abin da kuke koya wa mutane a TikTok ɗin nan ba ilimin addinin musulunci bane, ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar bane.
Ba wani abin tashin hankali bane insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan wani kyakkyawan hanya ne wanda yake hanyar da ya san wannan is obvious. Jiya da safe ina zaune misalin ƙarfe 9 na safe,
An kama ɗayan, an kama shi shi ma da handcuff ya yi bayani.
Ma'aikatan DSS ya kira ni.
Kai ma an kama ka, kuma na ji daɗi da DSS da jami'an tsaro suka tafi ta wannan hanya.
Bayan ya kira ni ya ce bayan sun gayyace na je na
Mun gaya muku ba za a daina lalata yaran mutane ba mutukar jami'an tsaro ba su tashi tsaye suna kama masu ɓata yaran mutane.
Sai ce to suna da wani abubuwa da suka bujuro min da shi. Akwai wani bidiyo wanda wannan bidiyon suka ce a cikin bidiyon ana na sallallahu alaihi wasallam Ana maganan Annabi ana maganan Annabi da girman sa, wa yake maganan Jafaru ko Albani a cikin bidiyon Jafaru banza, Albanin banza, Albanin wofi.
Wannan abu da kai da jami'an tsaro suka yi daidai ne. To amma inda zan ma nasiha, kai ka gane cewar an ma hukunci, an maka abin da ya kamata ka ajiye makamanka, ku ɗora, ku zo ku kira tunda dukanku kowa yana da ilimin su, sai ku zo ku gyara rayuwar ku, ku ɗora mutane.
Suka ce to wannan bidiyo babu shakka ya mabiya Jafar Albani hankali wanda yana neman ya tayar da a ƙasa da sauransu.
Wallahi in gaya muku gaskiya, da 'yan Tijjaniya da 'yan Ahlus Sunna da koma waye, wallahi ba sa jin daɗin wannan rashin tarbiyya da dan babu mutunci a ciki.
Bayan wannan sun kawo takarda na rubuta statement da sauransu. Bayan na rubuta statement sai suka ce to akwai gurin da za mu je. To sai muka je a gurin da muka je sai suka nuna kamar wannan gurin ba zai yiwu mutum ya shiga da
Ba wai kallon ku muke duka saboda dukkan ku ba wai girman mu kuka yi ba, ba wani wanda ba a'a kawai ana ba ku menene girma na nassi na ayoyi da hadisai da kuke ja.
na cire na ina kaza, ina kaza, na cire na basu, suka nuna ma sai suka nuna min cewa wannan abu da su roƙe ni in yi shi, zai iya idan ban yi ba zai iya mutane kamar mabiya Jafar da Albani suna batun cewa za su ɗaga hankali za su tayar da fitina da sauransu.
Amma ba daɗi ko kafiri ne ba a so ka zazzage shi. Ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, ka haɗa rigima a nan, ku haɗa hayaniya a nan, kun tashi hankalin musulmai baki ɗaya, kun sa jahilai a cikin tashin hankali.
Dan haka suna roƙon in yi wani bidiyo. Su ba suna inkarin abin da nake kai tsaye ba, zai iya amma family ɗin Jafar da family Albani
Sun kasa gane ina gaskiyar take. Kuma kun sani kai yanzu in an ce maka ‘'ya'yanka su taso suna zage-zagen nan, suna cin mutunci, ba za ka yadda ba.
na idan an taɓa babu damuwa insha Allah in wannan ne.
Ka zo an ma hukunci, ka tsaya kana nuna a'a, kai ba a hukunta ka za a yi ba, ba a hukunta ka ba, menene me a'a, wata yarjejeniya da yi. To kana nuna kai ka fi ƙarfin hukuma kenan. Abinda muke so, ku ji tsoron Allah. Abubuwan da kuke yi kun sani, 'yan Tijjaniya ne kai, 'yan Izala ne kai, 'yan waye, duk ba mai jin daɗi, ba wanda yake jin daɗi. Na zaɓi in gaya ma kai saboda na ga kai kana nuna kai kifaɗi. Wallahi tallahi ka ji tsoron Allah. Wannan abin da kuka ga ya same ku, wallahi daga Allah ne. Kai ka sani, wallahi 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 yin taurin kanku sai ya jefa ku abin da ya fi wannan. Ku ji tsoron Allah. Wannan rikicin da kuke haɗa tsakanin jahilan mutane da waɗanda ba sa fahimci, ba su fahimci, ba su karanci addini ba, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah.
Bayanan da ni duka ba da molan kanai ba.
Kowa ya tara mabiya a gabansa, maimakon ya tsaya ya ba su ilimi nagari a sirri, sai ku fito ku ta zage-zage. Kai yanzu shi wancan da aka ma hukunci da ankwa a kafa ma bai fito yana magana ba, kai yanzu ka fito kifa.
Ga bidiyon da na danna musu.
To ka jira ka ku ga me Allah zai yi. Mu dai tsakaninmu da ku da tarbiyyar 'ya'yanmu da abokanmu da 'yan uwanmu da yaranmu da kuke sa a cikin wani yanayi, mun bakku da Allah, mun bakku da Allah. Allah ya saka mana.
Wata rana komai daren
Kuma ku je ku ci gaba. Duk wanda zai ɗauko wani waye ko shehu ko malami ko bawan Allah ya zaga ko ya kafirta ko ya waye, ku ci gaba da yi.
Ba tatsuniyar baka ba.
Bayan kai baka iya kayi ijtihadin da wannan mutumin yayi har ya bar duniya ba, kawai kai ka zo ka samu TikTok za ka jona fuskar ka kai magana ka bi duniya. Kun zo kuna zagin mutanen da suka bi kusfa kusfa, suka shiga mota, suka shiga lungu, wasu ma suka hau jakuna, wasu suka tafi a ƙasa, suka je suka yada addinin Allah. Allah ya sauwaƙe. Allah Ubangiji Duk wanda ya ce wannan abin ba zai daina shi na zage-zage ba, na haɗa husuma a addinin Musulunci, Allah ya mana magani.
Sunana Abubakar Waziri, wanda aka fi sani da Rabi Liba, wato Baban Sumayya. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. Cibiyar ta yi bincike kuma ta samar da ingantattun magunguna wanda aka gwada aka kuma dace. A ɓangare na tsarin iyali, cibiyar Kashful Alil suna ba da magunguna a kan wannan tsari kuma ana dacewa. Don haka ma'aurata, kuna iya ziyartar cibiyoyinta da ke faɗin Najeriya don karɓar magani da kuma samun waraka.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.